Bismillahirrahmanirrahim. Naufal, kashi na shida. Idan mai sauraro bai manta ba, a cikin Naufal kashi na biyar, mun tsaya ne a inda bayan dawowar Naufal gida, ya ɗaga waya ya ce kuma yana so ya ji muryan Ayush. Ku biyo mu don jin ya za ta kaya. Kiranta Naufal ya shiga yi, amma ƙememe Ayush ta ƙi ɗauka. Sa hannu ta janyo filo ta ɗora akan waya don kan ƙarar ta ishe ta. Sai da Nabila ta shigo ɗakin tare da janyo filo za ta kwanta, ta ga wayan na ringing. "Kiran ki fa ake, Ayush, babu ce wulaƙanci." Ayush ta harare ta, "To ke da baki wulaƙancin ai sai ki ɗauka. Ba kuturwa ba ce ke. Ban kuma hana ki ɗauka ba, amma ki sani kar ki sako ni a cikin maganar ki." Sannan ta ja bargo haɗi da lulluɓe kanta. Da ƙyar Nabila ta ɗau wayar, sannan ta yi sallama. Amsa masa ta yi tare da ɗoriyar Ayush ɗin ba ta jin daɗi ne, ta yi bacci. Sannan ta sa hannu ta danna loudspeaker saboda a hankali yake magana. "To Malama Nadiya, ko za ki iya faɗa min abin da take so a sa a lefe tare da size ɗinta na inner wears da kuma length na riga?" Dan dai Nadiya ta faɗa wa Naufal komi, sannan ta mai sallama ta kashe wayar tare da janye bargon da Ayush ta rufe da shi. "Wallahi na san kina ji na, shawara zan baki Ayush, ki riƙe mijinki da hannu biyu. A wannan zamanin da maza na gari suke tsada, kin baɗa wa idon ki ƙasa wai ke sai Sa'id da kika ɗaukar wa soyayyarki. Dan Allah zauna nan wata ta ƙwace miki miji. Kar ki manta ƙara girma kike kullum, ba wai yarinya ake mai da ke ba. Wannan piece of advice ne na baki, in kin ga dama ki ɗauka." Ayush da wani takaici ya ishe ta na nasihar da Nadi yake mata, miƙewa tsaye ta haɗi da ɗaukan filo ɗinta. "Dan Allah in dai akan wannan mutumin ne, kar ki sake min magana. Ba na son mu je ƙasa mu faɗo da ke. And one more thing, na ji na ɗau soyayyar na ba Sa'id. Ke na ba? Please ki daina shiga rayuwata, ko ina shiga harkarki da Mansur ne? To hell with your piece of advice and whatever it is. I'm done here." Ta fice ta bar ɗakin, murmushi Nadiya ta yi, sannan ta gyara kwanciyarta wanda daɗin bacci ya ɗauke ta. Washe gari da safe Abban Naufal ya kira shi bayan sun yi having breakfast. Ya tambaye sa, "Shin ba dai wata matsala ko?" Naufal ya saurin kaɗa kansa, "Babu matsala Abba, mun tarar da iyayenta kuma sun karɓe mu cikin karamci da kuma karramawa. Sannan ita ma yarinya mun gaisa da ita, ba wata matsala Abba." Abba ya washe baki, "To to to, madalla. Allah ya sa albarka a ciki. Yanzu gobe za ka tafi haɗo kayan lefen ko? Ka tabbatar kun gama maganar yadda za a gudanar da bikin?" Naufal ya nodding kansa, "Abba, mun dai gama maganar me za a sa a lefen. Amma batun event ɗin biki gaskiya ba mu yi ba, sai dai ko in na sake koma a karo na biyu." Abba ya ce, "To hakan ma ya yi, Allah ya kai ku lafiya. In ka je in ya so har da katin ɗaurin aure sai ka bugo a can, na ga haka ake yi. Tashi ka je, Allah ya maka albarka." Bayan Naufal ya tashi ya tafi, Abba ya kalli Ami da ke zuba masa ruwan Lipton a cup take miƙo mai. "Maman Naufal, kin ji abin da ɗan naki ke faɗi. Dama na gaya miki, wannan abu da muka yi haɗi daga Allah ne. Kuma insha Allahu wannan al'amarin sai ya zama wani haske a rayuwarsu. Allah dai ya sa yadda aka fara wannan abu a sa'a ya sa a gama a sa'a." Ami ta ce, "Amin insha Allahu." Washe gari da asuba Naufal ya tashi ya gama komi saboda flight ɗin da zai bi na 6 ne. Sallama yi wa iyayensa, sannan driver ya kai shi airport. Ya ɗaga daga jirgin Emirates sai United Arab Emirates. Awanni ne suka kai shi zuwa Dubai, inda ya sauka a haɗaɗɗen hotel ɗin nan Burj Khalifa. Bed rest ya samu, sannan daga bisani ya tashi ya yi wanka, ya shirya cikin ƙananan kaya, sannan ya kira room service aka kawo masa abinci ya ci. Sai da ya huta ya yi sallah, sannan ya fita zuwa zaga gari. Ifad Mall ya nufa da ke bin Abdullahi Street. Sashen inner wears ya nufa wanda wata kyakkyawar matashiya ke tsaye, ita ce in charge of gurin. Kai tsaye ya nufa inda take, da murmushi a fuskarta ta kalle shi. "Hello, how may I help you?" Naufal ya ɗan kalli inner wears ɗin da ke gurin, ga sunan kala-kala. "Please, do you have the latest designers?" Matar ta yi murmushi cikin harshen Turanci take tambayarsa, na aure ne ko na uwar gida ne? Naufal ya murmushi da kyakkyawan shiryarsa ta bayyana. "Yes, it is for my newly bride." Matar ta ce, "Oh, wow, sweet. Well, I think we have the bestest latest designers." Nan ta shiga ciro kala-kala, sannan ya biya kuɗi ya fice bayan ita ma ya mata alheri sosai.
Satin Naufal ɗaya a garin Dubai, ba inda bai shiga ba, ya lafto wa amaryar tasa kayan lefe na gani na faɗa. Lefe akwati set biyu ya haɗa, ɗayan set ɗin pink ne, ɗayan set ɗin kuma blue. Babu abin da babu a lefen, komi sai da Naufal ya sa wa amaryarsa Ayush. Ranar Asabar jirgin su ya ɗago sai Kano ta Dabo tumbin giwa, ko da mai ka zo an fika. Ranar Lahadi da safe, ƙannan Ammi da yayyanta da kuma Nabila da Na'ila, sister ɗin Naufal, da kuma ɓangaren Abba duk suka hallara, mutum 20 cif, saboda jirgi za su bi. Su ne suka tafi Abuja kai lefen Naufal, wanda suna sauka a airport motoci suka ɗauke su sai gidan na Justice Kamal. 'Yan mintuna kaɗan ne suka kai su gidan na su Ayush. Sannan masu gadi suka taya su shiga da kayan cikin gidan. Babban falon da aka tanade shi don baƙi ko babban meeting haka. 'Yan uwan Momi su ma ba a bar su a baya ba, haka ma makota duk sun hallara za a karɓi lefen. Ga abinci an yi shi kala-kala an shimfiɗa akan babbar tabarma. Duk dai an tanada ne don baƙin. Har da su kishiyar Momi, wato Hajiya Atika, mahaifiyar Mira, wadda za a haɗa a bikinsu tare. Nadiya da ke jikin windo tana ta faman irga akwati. Sannan ta daka tsalle tare da cewa, "Wallahi guda 22 ne. Sis, wallahi kin yi goshi, kayan lefenki akwati 25." Ayush da ke kallon Empire Season 3 ta yi murmushi kamar ba da ita Nadiya take ba. Sai kallon fim ɗinta take a hankali kwance. Nadiya ta wurga mata filo, "Malama, magana nake da ke fa." Ayush ta yi tsaki, "Kin gama 5 minute madness ɗin naki kenan." Nadiya ta ce, "Tare muke yi da ke." I'm serious, kin ga lefenki kuwa? Akwati 22 fa. Ko da yake albarkar aure ake so ba kuɗin ba, amma dai wallahi baki gansu ba, sun yi kyau, pink and blue ne akwatin. Ayush ta yi tsaki, "Abin da ya ruɗe ku kenan har ya kai ku aka haɗa ni da shi. Ni da zaki min wani taimako ma, da baba kika samu ki ce gaskiya kina son shi ke a haɗa ki da shi, saboda kin kamu da sansa lokaci ɗaya." Nadiya ta ce, "Ina da hankali ai, ba mahaukaciya ba ce ni." Sannan ta fice tana dariya. "Bari in je in kashe tsutsar idona, dama Nira na can tun ɗazu." Ayush ta ce, "Wannan kuma ke ya dama, kuma bari na yi warning ɗinki, kar ki zo kina bani labarin abin da ke ciki, na gaya miki." Nadiya ta leƙo daga bakin ƙofa. "Amarya to be, kwantar da hankalinki, kamar kin kashe ɗan masu gida, ba wanda zai baki labari, ke da abinki? Za ma ki gani da kanki da daddare. Amarsu." Ayush ta miƙe a fusace sannan ta rufe ƙofar da makulli. "In kun je ma hijabai ne za su fara muku sallama." Aka aka karɓi lefen Ayush na gani na faɗa. Kit shine inda gold yake ƙirar Dubai, ya yi matuƙar kyau da awarwaro har guda huɗu. Da zobe ƙato guda ɗaya, ga kuɗin ɗinki shi ma. Lefe dai ya yi lefe, 'yan sa ido sai ƙirgawa suke suna raba idanuwa. Ko ina kaya ne a cike. Sai da aka gama komi sannan suka ci abinci, suka yi sallama suka fara shirin tahowa. Nabila, sister ɗin Naufal, ta nufi wurin Nadiya da ke rufe akwatin. "Dan Allah sister, ina surukar tamu take ne? Muna so mu ɗan gaisa da ita ni da sister Na'ila kafin mu tafi. In kuma bata nan a ce muna gaishe ta please." Nadiya ta ce, "Tana nan, bari na mata magana." Sanin halin Ayush da Nadiya ta yi shi yasa bata kira ta da kanta ba. Momi ta samu a kicin tana taya Sinira saka snacks a plate. Nadiya ta ce, "Momi, dan Allah ki ma Ayush magana. Sisters ɗin angon ne ke son ganin Ayush su gaisa kafin su tafi. Na san in na mata magana ba yadda za ta yi ba. Shi yasa na ce bari in faɗa miki, na san za ta yadda." Momi ta ce, "Tana ina Ayush ɗin?" Nadiya ta ce, "Tana ɗaki tana kallo." Momi ta wuce saman tare da sa hannu za ta buɗe ƙofar, ta ji ta a rufe. Knocking ta fara yi. Ayush ta saki tsaki don a zatanta Nadiya ce, ta nufi ƙofar tana magana. "Amma yarinyar nan ba ki da zuciya. Ke fa ne wani kar ki zo ki cika min kunne da maganan kayan mutumin nan wallahi." Bata ƙarasa ba Momi ta ce, "To me gidan ce, buɗe min ɗakin." Ayush jiki na rawa ta buɗe ɗakin tana rantse-rantse, "Wallahi Momi, wallahi wallahi ban san ke bace. Na zata na." Momi ta amshe, "Kin zata yarinyar da kika haifa ce Nadiya ko? Marainiyan wayan taki. Yanzu duk nasiha da aka miki bata shiga kunnenki ba? O ni Asma'u, ya zan yi da halin yarinyar nan? To duk ma ba wannan ba. Yi maza ki sa mayafi ki je falo ɗin babanku, ƙannan mijinki ne za su gaisa da ke. Wallahi kika kuskura kika musu wani abu, me raba mu da ke a gidan nan sai Allah." Sannan ta fice bata jira cewa ta ba. Sanin halin Momi da ta yi za ta iya sharara mata mari, shi yasa ta yi sauri ta sa mayafinta ta da fesa turare ta sauka ƙasan ta shiga falo ɗin babansu. Ba kowa a ciki sai ƙamshin turaren wuta da ke tashi.
Sallama suka yi suka shigo su da Nadiya da ke murmushi. "Sis, ga fa sisters ɗin mijinki sun zo gaisuwa." Ba yadda Ayush ta iya, sai ma washe baki da ta yi kamar gonar auduga. "Sannunku." Na'ila babbar ciki, duk da ita ma kanwar Naufal ce, amma ta girma Ayush, dan Ayush ɗin ba za ta fi sa'an Nabila ba. Ta ce, "Anti Jidda, ina yini?" Ayush ta yi murmushi, "Lafiya lau sis, ya gari?" Sannan ita ma Nabila ta gaishe ta. Ayush duk ta ruɗe ganin su kyawawa da su, don wallahi sun fita kyau. Ga shigar su ma abin kallo ce, duk da ko a baya suka sa, amma sun yi matuƙar kyau. Ayush ta ce, "Sai dai ban san sunan ku ba. Yayanku bai faɗa min ba yana da sisters." Na'ila ta yi murmushi, "Allah sarki, ni sunana Na'ila, ina aure a nan garin da baby Anwar yana gurin amminmu. Sannan wannan," ta sa hannu ta nuna Nabila, ‘yar autar mu ce, tana karatu ita ma a nan Vez University. Ayush ta ce, "Wow, sunayen ku kala na Larabawa." Sannan ta ƙare da, "Na ji daɗin haɗuwa da ku, na ji daɗi sosai." A haka dai suka yi ta hirarsu, sannan Ayush ta ce tana zuwa. Ɗakin ta je ta ɗauko sabbin designers turare guda biyu ta sa a leda ta da chocolates. Komawa ce tana faɗin, "Ku yi haƙuri na bakku." Sannan ta miƙa wa Nabila. "Gashi ba yawa. Chocolate ɗin kuma na Little Anwar ne. Na ma yi fushi da ba a zo da shi ba." Nabila ta ce, "Anwar ya makale wa Ammi shi yasa, amma insha Allahu za mu zo tunda muna gari ɗaya." Suka ɗan yi hirarsu, sannan suka yi mata sallama suka tafi. Ita dai Nadiya sakin baki ta yi tana kallon bakon al'amarin da ko a mafarki ba taɓa zato ba. Komawa Ayush ta yi bayan ta raka su ƙofar falon don ba ta son mutane su ganta. Sannan suka yi sallama da kowa bayan an ba wa wanda suka kawo kayan lefen wrappers ɗin 'yan 1,000 guda biyu da sauran cartons na drinks da snacks da dai sauran abubuwa. Sannan direba suka ja su sai airport, sai Kano. Suna zuwa aka baje ana hira sosai. 'Yan uwa da abokan arziki sai yaba irin kyautatawar da aka musu suke. Sosai Ammi ta ji daɗi. Babbar yadda Hajiya Kaltume ita ce ta zage ta raba komi har kuɗin, sannan aka babbawa mutane. Da haka da haka kafin dare duk suka watse, gida ya zama sai masu shi. Sai da suka yi sallah sannan Naufal ya shigo, a kujera ya zube yana danna kafarsa. "Kai, na gaji wallahi. Auta, zo ki matsa min kafata please." Nabila ta miƙe tana zumburar baki. "Yaya, ina abin massage ɗinka ne? Mu fa ban wani daɗe da dawowa ba, I'm tired." Sannan ta nufi inda yake tana matsa kafar. Da yake su biyu ne a falon, Ammi ta nufi ɗakinta tana sallah. Ita kuma Na'ila tana girki tare da masu aiki a kicin. Naufal ya kalli Nabila da ke faman danna masa kafa. "Auta, ni ko Hawa Jiddan da kuka je, is she that beautiful?" Nabila ta tsaya tana kallon sa baki buɗe. "Kai yaya, kai da matan da zaka aura, ai ka fi ni sanin tana da shi ko ba ta da." Naufal ya murmushi, "To be frank, ni ban kare mata kallo ba fa, we only meet once. So kin ga ban san ko tana da shi ba." Yana kare magana Na'ila ta shigo falo ɗin. "Yaya, yaushe ka dawo?" Ya ce, "Madam, girki girkin kike ne har yanzu?" Na'ila ta yi dariya, "Kai yaya, sai ka ce wani restaurant? Ba wani abu bane fa, spaghetti ne mai vegetable sai fried plantain." Naufal ya ce, "Wow, ai ko zan ci." Na'ila ta ce, "Allah ya sa dai yadda Anti Jidda ke da kirki ya sa ta iya abinci." Naufal ya ce, "Amin dai. Yawa, favorite sis. Dama na tambayi Auta ta faɗa min tana da kyau ko ba ta da shi, ta ki faɗa min. And na faɗa mata sau ɗaya na taɓa ganinta and we only spent like 15 minutes. Kuma different direction muke kalla." Na'ila ta ce, "Wow, bari na fara maka bayani. Ai yaya, Anti Jidda, words cannot explain her. She's beautiful, too cute and adorable. She's amazing, kind, and honestly, she is friendly. Yadda take magana da mu is like she know us. Ga ta doguwa, in fact, she is just excellent a komi har zuciya." Naufal ya ji daɗi yadda ta karɓe su don bai zata hakan ba. Sai ji zuciyarsa fes. Ita Na'ila ta ce, "An ka san me yaya?" Naufal ya kaɗa kansa, "A'a sis." Shanyo ledar da Ayush ta basu ta yi, sannan ta ɗora akan cinyarsa. "Check for yourself." A hankali ya buɗe ledar da ta cika wajen da ƙamshi. Ko ba faɗa maka ba, ka san wannan perfume ɗin designer ne, ya kuma amsa sunansa. Zaro siye kowanne a kwalinsa. Naufal ya murmushi. "Wannan kuma surprise ne aka bani?" Nabila ta yi dariya, "Sai ka ce wanda ya birthday? To na favorite antinmu ne ta bamu." Naufal ya tsaya da baki galala yana kallon su. "Wace anti ɗin? Adda Kaltume?" Nabila ta ce, "A'a, Anti Jidda ce ta bamu perfume ɗin nan."
Chocolate ɗin kuma ta ce a ba ma Little Anwar. Naufal ya yi murmushi, "Kai, lallai ta kyauta, an gode sosai." Nabila ta ce, "Allah yaya, ba wai wasa ba, I like her." Naufal ya ce, "To ta ji daɗi. Idan na ƙaro wata fa?" Na'ila ta miƙe tana dariya. "Allah da ya kiyaye, insha Allahu kai da Anti Jidda mutu ka raba." Nabila ta ce, "Insha Allahu, ko ma za ka ƙara, ka tabbatar mu kan muna bayan Anti Jidda, muna tare da ita." Naufal ya miƙe yana gyara rigarsa, "Ai tun da ku ne iyayena sai ku hana ni. Wadda zan ƙara aura ta fita haɗuwa da komai. Allah dai ya kai mu ku ganta." Na'ila da Nabila suka haɗa baki suna magana, "Wallahi mu kan ba ruwanmu." Naufal ya yi dariya, "A'a, lallai ya zama dole in tambaye ta nawa ta bayar ta siye ku haka tun kafin ta shigo. Ta gama min da ƙanne. In ya so sai in faɗa wa sabuwar amarya ita ma ta ɗaura ɗamara." Dariya Nabila ta yi, ai ko me za ta siya ba za ta kai Anti Jidda ba. Naufal ya ga abin da ba na ƙara ba ne, ya tafi ya bar su suna ta dariya. Ko da ya shiga ɗakinsa ba wani abin yake ba, illa recalling abin da su Nabila suke faɗa. Murmushi ne ya faɗaɗa a fuskarsa, tabbas ya ji daɗin yadda ta karɓa 'yan uwansa hannu biyu zuwansu na farko har ta sai ji zuciyoyinsu. Lallai nan gaba sai ta Ammi da Abba kenan. Kar farkekin da take masu Abba ya hana shi ƙaro Ayush a matsayin matarsa ta biyu. Wurin ƙarfe 12 Naufal ya yi wanka, ya shirya cikin ƙananan kaya, rigar polo ja, yana kallon kansa ta madubi, yana wani shafa sajensa. Magana yake shi kaɗai, "Na so wankan nan a ce Ayush ce za ta gani, ba wata Hauwa Jidda ba." Sannan ya ɗauko glass ɗin safari, handle ɗin glass ɗin red ne. Nabila ta bi shi da gudu a baya, "Yaya, don Allah ka gaida min da Anti Jidda." Naufal ya murmushi bayan ya buɗe mota ya shiga. "Ba ma yaya, Allah ya kai ka lafiya, sai fatan in gaida Hauwa Jidda. Duk sauna da kike auta kin daina, why?" Nabila ta yi dariya, "Duk ina son ku." Naufal ya murmushi ta da ɗaga mata hannu. To za ta ji insha Allahu. Sannan direba ya ja shi sai airport.